To ko kun san jaruminmu na Arewa Labo Yari? To zauna ka ji labari, daga ilimi ya zama ƙari, da shi aka yaƙi jahilci na fari, inspiration ga masu neman ilimi babban jari, ku kira shi tauraron taurari. Sunana Maryam Bukar Hassan, wacce aka fi sani da Alhan Islam, kuma ni mai waƙan baka ce. Na fara waƙar baka da nake da shekara 13, shine kamar lokacin da na tabbatar abin da nake yi kenan, amma tun ina ƙaramata, tun da dai na fara wayo nake son yin rubutu. Na fara a shekara 13 lokacin da wani kawuna ya bigi wata antina har ya ji mata ciwo, har dai aka yi jina-jina. To shine abin ya ɓata min rai, sai na yi rubutu, sai mahaifiyata ta zo ta ga rubutun. To ni na yi shi ne a matsayin wasiƙa ma shi kawuna. To da mahaifiyata ta gani sai ta ce ya kamata na yi bidiyo akan wannan waƙar baka. To ni kuma sai na ji kunya, sai na ce ba zan iya ba tukunna. To har dai sai da na kai shekara 16 sannan na yi wannan bidiyo na farko, wato Violence Has No Religion, shine mutane da yawa suka zo suka fara sani na. Komin nisan jifa ƙasa za ta sauko. Duk abin da ka shuka shi za ka girba, babu maganin saƙo. Sai dai wannan shimfiɗar Allah ya alƙawarin sauyawa. A wannan mako gobe kan iya juyawa. Tamkar 'yar aike kan iya zama sarauniya, ɗan tsako ya koma shaho ko mujiya, mai zunubi ya koma tas kamar sabon jinjiri. Gaskiya akwai ƙalubalen da na fuskanta da na fara waƙar baka, musamman daga mahaifina wanda kwata-kwata bai gane me nake ƙoƙarin yi ba. Shi a tunanin shi kawai ina so in zama 'yar fim ne a rinƙa ganina a su talabijin da sauransu, kuma bai gane cewa abin da nake so in yi ya ɗan bambanta da hakan ba. Kuma ko da ma ina so in zama 'yar fim ɗin, ban ga abu mara kyau a cikin shi ba, in dai har ka san yadda kake riƙe kanka. To a lokacin gaskiya na fuskanci wannan ƙalubale, saboda har ya kai ga babana baya min magana, har muka kusan wata 3. Amma ni a zuciyana ba gaba ba ne ba, saboda ina aika mishi wasiƙa kuma ina masa gaisuwa da sauransu, amma kawai na ɗauki alwashin cewan sai na cimma burina har ya gane. To yanzu ni da mahaifina dai muna da bala'in kusanci, kuma har shi yake samo min wasu ayyukan yi ma a wannan fanni. In na tuna mahaifiyata wato Hajiya Hauwa Maina, abin da yake fara zuwa min rai shine duk abin da kika saka a ranki cewan kina so ki yi, in dai har bai gurɓata wa addininki ba, kuma mijinki ma bai gurɓata mishi ba, in dai har abin da al'umma su amfana ne, to ki yi, kada ki ji tsoron kowa kuma kada ki saurari maganan kowa. Fannin da nake so in bi a rayuwata bancin wannan na waƙar baka bai wuce zama shahararriyar 'yar ƙwallon ƙafa ba yanda na faɗa a baya, sannan kuma in zama shahararriyar mai sai da shayi. Alaƙata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma shine suna da makaranta a nan Nigeria wato Abuja, wanda aka sani da AS Roma Football Academy Abuja. Sannan kuma sun maida ni kusan kamar na zama fuskar su na nan Nigeria. Sannan kuma yanzu ita wancan makarantar ƙwallon ita kaɗai ce a Afirka. To sannan kuma banda haka ni ma ɗaliba ce a makarantar, kuma ina buga ƙwallon ƙafa, kuma ina da burin ganin kaina na zama wata shahararriyar 'yar ƙwallon ƙafa. Inda nake bugawa a wurin ƙwallo shine matsayin defender. Lokutan da na fi tashi nake jin kalmomi sun fi zuwa min shine da tsakar dare. Sannan kuma akwai wasu lokutan da ana buƙatan rubutu yanzu yanzun kamar da rana, kuma wannan lokaci shine wanda bana son yin rubutu saboda bana jin kalaman suna zuwa. To a wannan lokacin ina yawancin zuwa in samu ice cream, wato kuma favorite flavor ɗina, ko in ce wanda na fi so shine na kwakwa, sai in sha. To ni ma abociyar ice cream ne sosai tun ina ƙarama, kuma yana taimaka min sosai wurin samun kalmomina. A cikin maudu'in da na fi mai da hankalina a kai akwai yaƙi da cin zarafi da ake yi wa mata har da ma maza, saboda su ma ba a ba su a baya ba, kuma hakan na faɗa daga farko. Sannan kuma banda wannan akwai kuma ba da ƙarfin gwiwa wa mata da matasa. Sannan kuma bayan wannan akwai faɗakar da shugabanni da kuma al'umma gaba ɗaya. Mahaifiyata wato Hauwa Maina Shahararriyar jarumar Kannywood wanda Allah ya yi wa rasuwa? Kwarai da gaske hakan ne. Ta yi fina-finai daban-daban kuma ta shahara yanda na faɗa.
Aziza, ki daina kuka, share hawayenki. Ki daina kuka. Allah miki albarka. Kin san ke ace a gona ko?
Ni kuma na fito a guda ɗaya, wato Muƙabala. Kuma wancan kawai dai na yi sha'awa ne, amma ba ni da niyyan tsunduma a cikin Kannywood.
Eh, aya, zo, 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 zo.
Wallahi na girma.
I've missed you, my kids.
Wacce nake da burin zama kamar ta a wannan fannin da na bi ita ce Maya Angelou. Kuma ita ma shahararriyar mawaƙiyar baka ce, kuma Allah ita ma ya yi mata rasuwa, amma ita ce kusan ɗaya daga cikin manya-manyan shahararrun masu waƙan baka a duniya. Kuma haka nake so in zama, insha Allahu.